Arzikin nan da muke shimfiɗa cewa tana ci, a ce kuma wai ana bin ta bashi, yayin da kuma mutanen da suke da haƙƙi akan wancan arziki bashin zai ƙare a kansu, kuma suna mutuwa da yunwa da cututtuka da rashin lafiya iri daban-daban. Saboda haka yake ganin akwai wajibci a zo a tabbatar cewa in ma matsa masa za a yi wani bincike, kamar inda 'yan Zamfara suka kafa hukuma ko ƙungiya, suka sa ministan, ƙaramin ministan su a gaba na tsaro, wanda yi musu gwamna a baya, suka ce da ya wuce shi, kuma yanzu EFCC din ta yi za ta yi. To a zo a yi a Najeriyance, a dunkule gaba ɗaya, a zo a ce sai an kafa wannan kwamiti na bincike, an binciki kowa da komai, an tabbatar da abin da ya salwanta, ya aka yi salwanta, kuma za a kwato shi, ya za a ba masu shi, kuma za a hukunta irin waɗannan mutane.
Abinda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara a wannan gaba na bincika tare da dakatar da wasu manyan makarraban gwamnatin Najeriya, ciki har da minista da wasu shugabannin wasu hukumomi, bisa zargi na almundahana da karkatar da kuɗaɗen Najeriya. Shin ya ka kalli wannan batu a wannan gaba, duba da a baya dama ka sha kiraye-kiraye gare shi na cewar ya yi abin da ya kamata domin tabbatar da ci gaba da walwala da ma ingantacciyar rayuwa ga talakawan Najeriya?
To alhamdulillah, dama wuya aiki dai farawa. Kuma tafiya ta kilomita 1000 tana farawa ne daga taki na farko.
Haka.
Sannan a ci gaba. Ni babban abin da so a bincike irin wannan a irin yadda ƙasar nan ta kasance, kuma shi ya sani daidai gwargwado, ko da bai zo da shirin sanin komai da komai ciki da waje ba, amma zai nemi waɗanda suka sani su taimaka masa da kowane ɓangare na abin da ya shafi duk irin matsalar da muka shiga. To a zo a kafa kwamiti mai ƙarfin shari'a wanda zai shiga ko'ina da komai da kowa, a binciki kowa da kowa, tun daga kan kowa zuwa kan kowa, tun daga shugabannin farko masu rai har zuwa na ƙarshe da suke kai yanzu da ake yi da su. A zo a bincika a tabbatar da komai. Haka wannan shi zai ɗauke wa mutane hankalinsu ta waiwayen me za a kwato musu daga haƙƙinsu da aka raba su da shi, na daga kashe musu 'yan uwa, da jirkita musu lafiyar iyaye ko 'yan uwa, da sace musu dukiya ko kadara ko sana'o'insu da aka rusa. A zo a biya su diyarsu, sannan kuma a hukunta waɗancan mutane a gaban kowa da kowa. Amma in aka ci a ringa tsuri tsoma, to sai a ƙare a cikin tsumbure. Shi ko tsarin Allah magana ce ta bai ɗaya, a zo shi ne abin da ake kira raddul mazalim. Wato a kafa wannan hukuma mai ƙarfin shari'a, a bata ƙarfi irin na mulki. Kuce-kuce za a ce shi ne kamar shugaban, to ibada aran wannan rigar ta mulkin, a zo da shari'ar da komai, a nemi waɗanda aka san tsarkakku ne, ba su da kowane irin laifi na kasancewa su ƴan ƙungiyar asiri, kamar yadda aka san mafiya yawan alƙalai a ciki, a shauran abubuwa irin waɗannan ɗan tsafe-tsafe da na sata da na almundahana iri daban-daban. A zo a tattara su da kuma kowane irin mutane daga kowane ɓangare, ba wai daga harkar siyasa ba, a'a, ko daga wajen siyasa ko duk gaba ɗaya, don kowa san ana wakiltar juna. A zo a yi bincike na ƙwaƙwaf, a tabbatar yaya za a yi a gane me ya faru daga irin abubuwan da ya salwanta a ƙasar nan, har aka zo aka ce duk arzikin nan da muke shimfiɗa cewa tana ci, a ce kuma wai ana bin ta bashi, yayin da kuma mutanen da suke da haƙƙi akan wancan arziki bashin zai ƙare a kansu, kuma suna mutuwa da yunwa da cututtuka da rashin lafiya iri daban-daban. Saboda haka yake ganin akwai wajibci a zo a tabbatar cewa in ma matsa masa za a yi a wannan bincike, kamar inda 'yan Zamfara suka kafa hukuma ko ƙungiya, suka sa ministan, ƙaramin ministan su a gaba na tsaro, wanda yi musu gwamna a baya, suka ce da ya wuce shi, kuma yanzu EFCC din ta yi za ta yi. To a zo a yi a Najeriyance, a dunkule gaba ɗaya, a zo a ce sai an kafa wannan kwamiti na bincike, an binciki kowa da komai, an tabbatar da abin da ya salwanta, ya aka yi salwanta, kuma za a kwato shi, ya za a ba masu shi, kuma za a hukunta irin waɗannan mutane. Saboda haka akwai wajibcin na wannan abubuwa, tun da mulkin nan ba wai ci aka yi mujami da muka dama ba. Allah da ya halicce ba ci a yi mujami yadda muka dama ba.
Ya tsara mana da za mu rayu, ya aiko annabawa daki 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 har aka zo kan annabin ƙarshe Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma iban mu da Alƙur'ani da hadisai sahihai na annabin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda yake muka bibiya a kansu sun ƙunshi duk irin abubuwan da duk tun daga annabin farko annabi Adam Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suka zo da shi na shari'a har zuwa kan wanda duk suka kare akan wannan. Duk abin da wani annabi ya zo da shi, idan Allah yana so a ci gaba da shi yanzu, to zai fito a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Duk abin da wani abu ya kasance baya cin Alƙur'ani mai tsarki, to da mun ban da shi a cikin irin abu za mu waiwaye, ballantana a zo a ce sai mun da shi makiya Allah, makiya bayan Allah na ƙwarai, su za su riƙa sa mu a gaba su ce sai da suke su zami ba shi ba su kalce wasu ba su kalci kansu ba. Saboda haka magana ce da cewa yanzu in dai ilimi zai yi amfani, musamman na addini da na jami'ar ma musamman, da sauran hankula da ake da shi, da duk irin abin da ke akwai, mu zo mu tabbatar ya za a yi a kyakkyawan amfani da su don dukiyar ƙasar cewa 'yan ƙasar nan amfani. Mu zo mu gina ƙasar nan kamar yadda ya kamata, kamar yadda aka faro tun farko, aka zo aka daƙile shi a tsakiya ko daga fari fari. Ya kasance yanzu mu zo mu ga cewa duk irin abin da ya ɓaci mun ɗauki matakin gyara ko mun gyara shi kuma ya gyaru ko mun ɗora a kai. Saboda babu ra'ayi a zo a ce wai a'a, Allah ya ba mu arzikin mai, wasu ba su da komai, amma wai sai mun je mun kai musu kayan sana su kawo mana kayan mu siya. To kuma muna da matatan mai, muna da rijiyoyin mai, kuma muna da masu ilimin mai, kuma zo mu ce a'a, sai barayin cikin wasu za su rinka kula mana duk irin waɗannan abubuwa, sai wawayen cikin wasu za su rinka kula mana da wannan abubuwa. To me amfanin hankali, me amfanin ilimi? Saboda haka nake ganin akwai wajibcin a zo a yi duk irin waɗannan abubuwa, a fito da abubuwan nan wara-wara da kowa zai gane cewa ba wai Abdulkarim Ɗayyabu ne kaɗai ya san waɗannan matsaloli ba, akwai wani suka sani. Waɗansu suna yin gumi da bakinsu ne, suna jiran sai an zo kan wata gaba su yi abin da ba a tsammani. Ni kwa fata nake a yi komai salin alin, tun da ni na tattaho a cikin rukuni daban-daban tun daga gwamnatin PRP an yi bincike da ni, a gwamnatin soja ta Buhari an yi kwamiti da ni. Ya kasance duk na san matsaloli iri daban-daban, na ga yadda abubuwa suka faru, na san yadda za a yi a gyara wasu abubuwa. Ko da kai san iya ba shawarwari, ba wai sai na shiga wai wani kwamiti ko wani abu ba. Abin da ke da nake kwaɗayi a ce sai an yi da ni. Ban taɓa roƙon wani mai mulki kowaye a ƙasar nan ce ina so ya sa ni a wani kwamiti ko ya bani wani mukami ko ya bani wata kwangila, ban nan ce ya bani kuɗin sa ne da ya ta isa mun ba. Sai dai ya za a bani haƙƙina kuma ya ba wa kowa nawa da kowa da kowa haƙƙinsa. Shi ne abin da muke fata, kuma ba wai dan kawai ni kaɗai ba, a'a, dan shi ma ya kuɓuta a gurin Allah. Magana ce na cewa babu yadda za a zo a ce kamar ni Abdulkarim Ɗayyabu ne na shugabancin ƙungiyar 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma a jihar Kano, wanda ita ce commercial na bisanta ta Afirka ta Yamma. A zo a ce wai da iri-iri na ba wanda ya damu da yaya ake muke rayuwa. To bari na kuma wani shi ƙasan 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 an bar su kawai sai abin da hali yayi. Kuma sannan gwamnati da sunan mulki a cikinsu an samu masu gora duk ababen sa maye su haukatar da mutane, suna ba su makamai, suna tsaye juna a saboda su, har su kashe iyayensu da suka haife su, uwa ko uba ko ƴan uwa ko abokai. To ka gaya mu wannan wace irin masifa ce aka ake mulki? Kuma yanzu shi za a ce in dai za mu a tafi haka a ce mulki muke yi kuma da masu hankali a cikin mu. To kaga tun da yake akwai ɗaiɗaikun masu hankalin a cikin mu, masu imanin a cikin mu, masu mutunci a cikin mu, to kamata yi mu zo mu haɗu mu san juna kamar yadda su suke haɗa kai suke mana waɗancan illoli, mu kuma haɗa kai mu ce wayo ya san naki. In suka ce da mu ɗaya mu ce a, in sun ce wayo mu ce mun ki, ko mu ce tilas sai an ba mu kayan mu.